Amma faɗar gaskiyar da ake, wallahi ana ƙaunar ku ne ake faɗan gaskiya. Abin da ake gaya muku wai ƙasa lafiya ba, ƙasa ba lafiya ba. Magana gaskiya ba sa faɗa muku gaskiya. Magana gaskiya, in mu muna lafiya, ya kamata mu faɗi waɗanda suke tare da mu wanda su ba lafiya suke ba. Ko magana shugaban ƙasa ce bai tsoron 'yan adawa, ai mu mun gode dama. Kaka ji tsoron adawa, ka ji tsoron Allah, ka mana adalci. Shikenan. Waɗanda suke kamawa, malamai da almajiran da ake kamawa ana ba su wani abu, ba za su iya cewa mutane su zaɓe ka ko su yi ka ba sai in kayi abin da za su gaya wa mutanen. Kamun a zo yanzu an ce ai Muslim Muslim ko, to yanzu an yi Muslim Muslim an dawo, to sai an nuna wani abu a ƙasa da aka ce maka dai ana biki a gidansu, mai ce an gani a ƙasa shine nawa. Ka kiyaye ma ɗan adam dukiyarsa, ka kiyaye ma ɗan adam mutuncin shi. An gana wasu ai idan mutum yayi wannan, to sai ya kuɓuta. Shi ya sanya kaga shugabanni kullum da za su tsaya ma a dokar ƙasa, to protect life and property, ko kawai to protect lives and property, su kiyaye lives, rayukan mutane, and property, da dukiyar mutane. Da za a yi haka, da ba a samu sauƙi ba, da ba wahalar kamfen. Amma in baka yi abin kirki ba, shine kake neman me za a ce wa mutane su yadda. Amma Bahaushe ya ce inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. Amma inda yake akwai ƙasa, ai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ba magana wani kamfen, shikenan magana ta ƙare. Yanzu na ga shugaban ƙasa yana cewa wai "I'm not scared for the opposition." Wai shi yana "I'm not scared of the opposition" ne ko wai ba tsoron yan abokan hamayya. Ni ba na tsoron abokan hamayya. To in baka tsoron su, mai girman shugaban ƙasa, me yasa zaka ce baka tsoron su? An ce wa makaho ba rami a gabanka, ya ce ba rami, to me ya kawo rami? In dai ba rami, to me yasa za a ce mun ba rami a gabana? Akwai ramin kenan. So da aka ce wan baya tsoron yan adawa, to kaga yana tsoron su kenan. Menene shugaban ƙasa zai yi maganin yan adawa? A sauƙaƙa rayuwar yan ƙasa. Man fetur ɗin nan yau in za a sauƙaƙa shi, wallahi za a samu sauƙi mai yawa a ƙasa. Saboda in aka sauƙaƙa man fetur, zai taɓa rayuwar kowa, wanda ke tafiye-tafiye, wanda ke nike-nike, wanda ke kaza, zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa takin zamani, zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa wutar lantarki ta samu, zai sauƙaƙa rayuwar kowa. Akwai hanyoyi da za a sauƙaƙa, amma ba magana kawai a ta faɗa ba. Wannan yana cikin lima taquluna ma la taf'aluna. Kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. A sa aku su ta surutu suna faɗin abin da sun san ba haka ba ne. Yanzu abin da suka taso shugaban ƙasa a gaba shine, na ɗaya, a canza mataimaki, a kawo wani mataimaki da zai maye gurbin wannan mataimaki da ke kai. Sannan a san hanyoyin da za a bi a kawo wasu waɗanda suke cikin gwamnatin shi, a kore su a kawo wasu. Ba wanda suka matsa ma a 'yan kwanakin nan irin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. To wannan abin yana da abu guda biyu. Me yasa za a yi ta matsawa ƙaramin minista, ga babban minista, ga mai ba da shawara kan harkokin tsaro? Wa ya kamata a matsawa? Mai ba da shawara kan harkokin tsaro shine fa shugaba. Babban minista shine na biyu, sannan a zo na uku. Ba ga laifin na ɗaya ba, ba ga laifin na biyu ba, sai na uku. To kaga waɗanda suke cewa gwamnatin tana yaudaran mutane da addini za su samu dafa kenan, domin zai zama yaudara kenan. An tsallake na ɗaya, an tsallake na biyu, an zo na uku. Anya akwai adalci a nan? Babu adalci a cikin wannan aiko. Kuma ana ta sa shugaban ƙasa ya magana ya canza. An sa komai ya shiga siyasa. Ina kallo a ofishin INEC na jihar Ondo. A cikin ofishin INEC an yi banner katuwa, an yi signboard, billboard babba, an sa Renew Hope, wannan abin nan din na shugaban ƙasa. Ga hoton shugaban ƙasa, ga logo ɗin shi, ga na jam'iyya a ofishin INEC. Ai bai kamata ba. Ya kamata INEC ta zama neutral ce. Bai kamata a ce ta karkata wani ɓangare ba, kowa nata ne. Amma da ana karkatar da shi, ana yin abin da aka ga dama, kuma wasu sun yi shiru ba sa so a faɗa. To idan ba a faɗa ba, za a ga aikata waye. Ko da ma ba a faɗa ba.